Mu'jizozinsa ya shekara fiye da 1000, amma haƙorinsa ɗaya bai taɓa karyewa ba, jikinsa bai taɓa nuna alamar tsufa ba, saboda mu'ujiza irin wadda aka bashi. Kuma shine Adam na biyu, domin dukkan 'ya'yan Adam sun mutu a cikin tufana, sauran 'ya'yansa ne suka gaji duniya, shine Adam na biyu. Haka kuma Annabi Ibrahim shine uban annabawa, banda annabawan da suka riga shi, sauran annabawa duka 'ya'yansa ne, kamar yadda ya zo a cikin Suratul An'am. Kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahima, kamar yadda muka yi wahayi wa Annabi Ibrahim wa Isma'ila da Annabi Isma'ila dan Ibrahim din, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Ishaqa wa Yaquba, dan uwansa Ishaqa da Yaquba dan Ishaqa din, wa Ishaqa wa Yaqub wa awhayna, kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, da Yaquba jika Annabi Ibrahim dan Annabi Ishaqa, wal asbadi, da jikokin Annabi Ibrahim ta hanyar Yaqubu din, wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Suleiman. Mun yi wahayi wa Annabi Isa, wanda dukkan duniya ta yarda shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, aya ce daga Allah, in ba Yahuda da suka kafirce masa ba. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa Asbadi wa Isa wa Ayyuba. Haka mun yi wahayi wa Annabi Ayyuba wa Yunus da Annabi Yunusa wa Haruna da Annabi Harun dan uwan Annabi Musa wa Suleiman. Haka muka yi wahayi wa Annabi Suleiman dan Dawuda. Wayannan annabawan da aka lissafa duka, ba wanda aka ce ga littafi an saukar masa a sama yadda aka saukar wa Annabi Musa din da kuke cewa. Saboda haka ba wai sai annabi ya zo da littafi daga Allah ake ce masa annabi ba. In an yi masa wahayi ga aikan Allah ka isar wa bayin Allah, to ya zama manzon Allah. Wa Yunus wa Harun Suleiman wa atayna Dawuda zabura, ko da yake shi Dawud mun bashi littafi.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Wa rusulan, da wasu annabawa, qad qasasnahum alayka min qablu, wanda tun kana Makka mun baka labarin su a cikin Suratul An'ami da Suratul Dawud da Suratul Anbiya da Suratul A'raf da sauran surori. Mun gaya maka wasu annabawa daga cikin annabawan. Annabawan gabaki ɗayansu 124,000 ne. Aka zaɓi guda 313 aka mai da su manzanni. Aka ɗauki guda biyar aka mai da su ulul azmi, wanda guda huɗu suna ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine na biyar. Wa idza akhadna min nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. To wannan ko su ne shugabannin annabawa gaba ɗaya. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusula, akwai manzanni, lam naqsushum alayka, ba mu kawo maka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa taklima. A cikin mu'jizozin da Allah yake baiwa annabawa, ga wata babbar mu'jiza da Allah ya baiwa Annabi Musa, yawan magana da Allah.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Rusulan mubashirin wa munzirin liyalla yakuna lin-nasi ala hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Mun aiko manzanni sun zo mubashirina wa munzirina, suna ba da albishir wa duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da abin da suka faɗa. Wa munzirina, suna tsoratarwa, suna yin gargaɗi wa duk mutanen da suka ƙi karɓan maganan Allah a wajensu. Liyal Allah ya ce na aiko manzanni don su zo su ba da labari na, su ba da labarin mulki na da ƙudurata da iko na, da cewa dole ne a kaɗaita ni, dole a bauta mini. Idan mutum ya yarda ya zama nawa, Idan mutum bai yadda ba, a yi masa gargaɗi, in bai tuba bayan gargaɗi, to na ajiye masa wata azaba mai raɗaɗi. Mubashirina munzil. Na yi haka ne liyalla ko illa sallahu hujjatun ba'da rusul. Na yi haka ne domin kada mutane su samu hujja a lahira su ce wa Allah, laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Allah, ai mu sama sanin irin wannan abu zai faru ba. Me yasa ba aika tun duniya an gaya mana ba? A gaya mana yadda za mu kauce wannan irin azaba da muka gani mana. Amma ba ka aiko an gaya mana ba, ba mu sani ba. To ba wanda zai faɗa wa Allah hakan nan a lahira. Kowa an aiko an gaya masa, an nanata masa, an gaya masa, an nanata masa. Saboda haka ake ta maimaita ayoyin na albishir ɗin da na gargaɗin duk gabaki ɗaya. Saboda hanyoyin da guda biyu nan dai, kada a rabu da hanyar yardar Allah a kama hanyar fushin Allah. Afa man ittaba ridwanallahi kaman ba bi sakhadin min Allah wa ma yuhu jahannam. Saboda haka ake yin bayanin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yudi illa war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. A samu karabka mai kyau har zuwa fadan Allah. Saboda haka ne ake yin gargaɗi kullum. Farkon karatun mun nuna yadda ɗan adam zai tashi ya zama mutumin kirki, yadda kuma zai sake ya zama mutumin banza. Halin biri na jikinsa, halin kare na jikinsa, halin jaki na jikinsa. In iyayen sun fitar masa wannan halaye duk gabaki ɗaya, sun mai da shi mai sallah a maimakon biri, sun mai da shi malami a maimakon kare, sun mai da shi jagoran duniya da lahira a maimakon jaki. To aka bi wannan aka tafi gaba ɗaya, to shikenan karabka kenan ta yi kyau, ya zama daga cikin salihan bayin Allah. In kuma aka bar shi da halin biri, mubazzaranci, ɓanna, kowace irin ɓanna, da halin kare, sata, ƙin mutane, cin mutuncin manya, yin ta'adda akan mutane, ƙin baƙi, da kuma halin jaki, nuna ƙarfi, neman halakar da mutane ta gaba da ta baya, da rashin kunya, nuna al'aura a fili, da yin kwana da matarsa a gaban jama'a, da wanka da toka, halin banza duka ya taru a jikin ɗan adam. To su ne suka ɗauki wancan hanya ta shaiɗan, wanda shaiɗan ne jagorarsu. Za ka ji irin ayyukan da suke yi wanda aka lissafo ɗin nan na Yahudawa, tun daga rashin imani dukkan annabawa, har aka zo ka saukar mana da littafi, har aka zo cin riba, menene mai duk aka lissafo. To wannan su ne hanyar waɗancan. An gaya wa kowa ya ji, ga hanyar da ake bi a faɗa wuta, ga irin mutanen da ake bi a faɗa wuta, ga irin halin da ake yi a faɗa wuta, ga irin aikin da ake yi a faɗa wuta. To kowa dai ya lura da irin mutanen da suke kiransa da abokan tafiyarsa, don saboda ya san inda za shi. Rusulan mubashirin munzirin liyalla yakun illa hujjatun ba'da rusul wa kana Allah azizan hakima. Allah mabuwayi ne, hakiman, gwani ne a cikin hukunce-hukuncensa.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Idan Yahuda sun ce bai su yarda da annabcinka ba, sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza, sun gani. Ko kuma arnan Makka sun ce ba su yarda da annabcinka ba, sai kayi kaza, sai kayi kaza. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum. Duk wanda ya ce kai ba annabi ba, ka ce Allah ya isa shaidan ni annabi ne, shine ya aiko ni. Saboda haka Allah ma ya amsa a nan, ya ce lakin Allah yashhadu. Allah dai ya tabbata, ya yarda, ya tabbata kai manzonsa ne, shi ya aiko ka. Bima anzala ilaika, tare da wannan alqur'ani, ya yarda da wannan alqur'anin da ya haɗa ka da shi, ka zo da shi, kai din daga Allah kake, kana manzo. Littafin da ka zo da shi littafi ne daga Allah. Allah ya yi shaidan wannan, koda wani bai yarda ba, shi Allah ya tabbatar da wannan haka yake. Anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadu. Anzalahu, ya saukar da wannan littafi, bi ilmihi, a cikin saninsa ya auko da wannan littafi. Littafin yana kumshe da sanin Allah. Sanin Allah ko ba shi da iyaka.
Saboda darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka sauke mana Qur'ani, ya zo da sauƙin hadda, kowa da kowa yana haddace, har yara ƙanana masu shekaru kaɗan suna haddace. Ba za ka samu littafi mai shafi 700 yaron da aka haifa shekararsa 7 da haihuwa ya haddace shi ba, wannan littafin sai Alƙur'ani, saboda sauƙin da aka samu. Fa inna ma yassarna bi lisanika litubashshira bil muttaqina wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal mudakkir. Allah ya sauke Qur'ani saboda ya biyo ta bakin manzon Allah, baki mai albarka, baki mai daraja. Ba don haka ba, ba zai zama haka ba. Amma in ilimin da yake ƙunshi a cikinsa ne, wai qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi misli madad. Ilmomin da suke cikin Alqur'ani kam, da za a ɗura kogin Pacific a cikin tawada, duk abin da a ƙaro wani ma, sannan duk abin da aka samu a mai da shi alƙalami, ai ta rubuce rubuce rubucen kalmomin Allah, sai tawadar ta ƙare, alƙaluman su ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare fassaruwa ba. Bi ilmihi, da ilimin Allah Ƙur'anin nan ya sauka. Duk duniya ba wanda bai tabbata ba yau Annabi Muhammadu gaskiya ne, littafinsa gaskiya ne, addininsa gaskiya ne. Duk wanda bai san wannan ba, to bai isa ma a yi magana da shi ba a duniya, don bai karanta komai ba kenan. Amma in ya karanta boko na Ingilishi ko na Faransa, lugogi guda biyu wanda Allah ya baiwa Annabi su yi masa hidima, su zama bayin Larabci, su yi wa Larabci hidima, a fassara duk wanda bai samu karanta Larabci ba, ga ta inda zai karanta ya ji abin da Larabci ya ce ta hanyar Ingilishi ko ta hanyar Faransa. A duk duniya kowa ya san annabcin manzon Allah gaskiya ne, sai dai larura. Idan ya musulunta a ce shi kenan ya zama musulmi, sunansa ya ɓaci, ya zama terrorist, a yi masa ƙaryan terrorist, alhali masu cewa terrorist su ne manyan terrorist. Ko su ce sun kore shi daga jam'iyyarsu, sun kore shi daga danginsu, sun kore shi daga mulkinsu, sun kore shi daga siyasarsu, sun ƙwace masa gidajensa, sun ƙwace masa kuɗi, abin da yake tsoro kenan. Nan ko Allah ya riga ce kar ka damu, ka zama nawa, ni ne mamallakin sama da ƙasa, duniya da lahira, tunda ka dawo wurina menene zai dame ka? Walillahi mulku samawati wal ardi. Saboda haka, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima rusulan mubashirin wa munzirin liyalla yakuna linnasi ala hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Lakin Allah yashhadu, Allah ya tabbata, ya shaida, bima anzala ilayka, saboda wannan littafin da ya saukar maka ya baka shi, ka zo ka nuna wa duniya, littafin ya nuna cewa daga Allah, daga wajen Allah kake, kuma littafin yana kunshe da ilimin Allah, ba abin da baya cikin wannan littafin. Ma farratna fil kitabi shay. Anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun. Ko dukkan mala'ikun Allah gabaki ɗaya ba wanda ya san iyakansu banda Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Dukkan sun shaida, sun tabbata kai manzon Allah ne na gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Wa kafa billahi shahidan. Ko Allah shi kadai ma ce ya shaida ya isa, ko da mala'iku ba su sani ba, balle mala'iku sun sani.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Haka shiga musulunci, kai haka da hannun.
Take your hand off.
Kana jin Hausa? To, gaya masa, ce la la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu Wasallam.
Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Ashhadu anna Isa Abdullahi Wa rasuluhu.
Abin da ka faɗa a cikin kace ka yarda tun daga zuciyarka har bakin ka yarda Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, yayi kowa, shi kaɗai ne ubangijin wanda muke bautawa. Ka ce ka yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi ya kawo mana wannan addini daga gare shi. Ka ce ka yarda Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammadu. Kuma an kawo shi da wata aya ne mai ban mamaki, an yi masa uwa ba a yi masa uba ba, yadda Adam ko uwar ko uban ba a yi masa ba. Ka yarda? Gaya masa turanci.
Yes.
I bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah. The way Allah created Adam without father or mother, so he created Jesus without father.
Before that, Annabi Muhammadu.
And we bear witness that Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his messenger.
Ka yarda Allah shine ubangijinmu, Annabi manzon mu. Ka yarda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Ka yarda ko? To alhamdulillah, kace alhamdulillah, kace alhamdulillah. Shi kenan ka zama musulmi.
Duk abin da musulmi suke yau za ka yi, duk abin da musulmi ba sa yi ba za ka yi ba. Za ka yi wanka a koya maka, za ka yi sallah biyar kullum, ka kame baki ko za ka sha ruwa sai dare ya yi, rana ta faɗi, kai niyya za mu karasa wannan azumi da kai. Allah ba ka kuɗi kai haji, Allah ba ka lafiya, ba ka dukiya kai zakka. Mene sunan ka da your full name?
Yusuf.
Huh?
Yusuf. Yusuf.
Yusuf?
What's your former name?
Abik? Abik. To, me kake, wanne suna kake son musulmi? Eh? Yusuf. To, masha Allah, sannu ma da Yusuf, kuma kamar nan. Ba shi abin yin riga. Ba shi abin yin riga. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. To Allah yana ba mu labari, innal ladzina kafaru, sani waɗanda suka kafirce wa Allah, tunda Allah ya so mu aiko annabawa daga annabi Nuhu kenan, domin su ne, shine farkon wanda ya yaƙi da kafirai, ya fama da kafirai. Duk kafirai gaba ɗaya, innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah, wanda suka kafirce wa Allah da annabawa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa saddu an sabilillah, suka hana mutane shiga addinin Allah da kowane irin ƙarfi, da ƙarfin mulki ne, da ƙarfin kuɗi ne, da ƙarfin siyasa ne, da ƙarfin zumunta ne, suka hana mutane shiga hanyar Allah. Waɗannan mutane qad dallu dalalan ba'ida, hakika sun ɓata ɓata mai nisa. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Wanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tsare mutane, suka hana su shiga hanyar Allah, waɗannan mutane qad dallu dalalan ba'ida, hakika sun ɓata ɓata mai nisa, don sun ɓata sun ɓatar.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Wanda kuma suka kafirce suka yi zalunci fa, ga kafirci ga zalunci. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum, wannan Allah ba zai musu gafara ba, don waɗancan na farko ba ambaci maganan gafara ba. Nan kuwa musulmi ne suka aikata, suka yi maganganu na kafirci, suka zalunci mutane wanda ba su ci ba, ba su sha ba, ba su yi musu komai ba, suna zagin su manyan bayin Allah, kuma suna wasa da sunayen Allah. Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastazi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Sunayen Allah kuma da su abin wasa, martaba manzon Allah kuma da ita abin wasa, ayoyin Allah suna abin wasa, shikenan ba wani hamzari, kun kafirta bayan ko da ku musulmi ne. Kafaru wa zalamu. To zagin manyan bayin Allah da zagin bayin Allah da kafirta musulmi zalunci aka yi, kuma wasa da ayoyin Allah ya zama kafirci. Kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum. Wannan Allah ba zai musu gafara ba, don in kace musu su shiga hanyar istighfari za su ce ba za su yarda ba. Saboda haka Allah ba zai musu gafara ba sai dai sun tuba. Lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Haka kuma Allah ba zai sa su tariqa ba. Ma'anan tariqa tsakiyar hanya, mahallun tatruquhul aqdam. Zamanin da da ba kwalta an hana a yi sallah tsakiyar hanya, domin tsakiyar hanya nan da dabbobi suke kashi suke fitsari, ba yadda a yi sallah a wurin ba. Yanzu kuma kwalta ita ce tsakiyar hanya, domin ta daman kwalta akwai hanya, ta hagun kwalta akwai hanya. Kwalta ita ce tsakiyar hanya, ita ce ɗariƙa tsakiyar hanya, tadrukul aqdam. Saboda haka ɗaukan hanyar Allah yana kiranka yana ce, inna Allah yuhibbu tawwabina wazkuru Allah kaseeran la'allakum tuflihun wazkuru isma rabbika bukratan wa asila. In ka ɗauki hanyar Allah, istighfari da yawa, salatin annabi da yawa, la ilaha illallah da yawa, ka wajabta wa kanka abin da Allah bai wajabta maka ba ta hanyar nuzuri, wa aufu bil ahdi al ahda kana mas'ulan, to ka ɗauki hanyar ɗariƙa tsakiyar hanya kenan. Wala waɗannan na biyun nan, wala li wa'ancan qad dallu dalalan ba'ida, kafirai na asali wanda masu asali ne ga kafirci ga hana mutane musulunta.
Wayannan kuwa musulmi ne, amma suna hana mutane shiga hanyoyin da za su amfane su na istighfari da talatin annabi da la ilaha illallah. Suna ce muguwar hanya ce, kuma suna zagin manyan bayin Allah, suna wasa da ayoyin Allah. Su kuma kafircin su.